Sai aka samu malamai suka yi ta hitowa suna ta bayar da martanin cewa ai hadisan sun inganta. Hannan garin gana an samu wata makaranta da ake kira Madrasatul Malikiyya. An samu ɗaya daga cikin ɗalibanta ya ɗauko wannan littafin da shi ya fara misali ga nan. Albidaya wannan haya ta al-Imam Ibn Kathir. Da ya ce kawai dalili ya ce wai Ibn Kathirin ya ce wai hadisin ya inganta. Ko ba haka ne ya ce ba? Ni ko ni ce na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, Ibn Kathirin bai inganta labarin ba. Ko Bahaushe ya ce maganin gardamar gwaiwa a zuwa ga wando ko? To ga littafin Ibn Kathirin ga hannuna. Ko ba haka ba? Shi Albidaya wannan haya mujalladi na farko. Kun gane ko? Mujalladi na farko wanda yake ɗauke da juz'i biyu. Bari in karanta abin da Ibn Kathirin ya kawo ciki. Ku ji Lawal Triumph ba shi kadai da ifantar da hadisan ba. Ko ba haka ba? Al-Imam Ibn Kathirin in ka ɗauki mujalladin farko juz'i na biyu, kun gane ko? Juz'i na nawa? Juz'i na biyu. Za ka samu wannan magana zan karantawa. Malam ya kawo hadisin al-Imam al-Baihaqi da shi Ibn Kathirin ya fara, sai ya ce an ba'ana Abu Abdullahi al-Hafiz, an ba'ana Abubakar bin Muhammad bin Hatam Addara bin Juraidi bi Marwa, yace haddathana Abu Abdullahi Aliyu abin Aliyu Albushanji, haddathana Abu Ayyuba Sulaiman bin Salma Al-Khubali, haddathana Yunus bin Ata bin Uthman bin Rabi'a bin Ziyad bin Al-Harithi الصدائي بمصر، حدثنا الحكم بن أبان عن إكرمة عن ابن عباس عن أبيه العباس. Yace Abbas bin Abdul Muttalib kanin uban manzon Allah, uban su guda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kala ya ce wulida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maktunan masruran, an haihi manzon Allah da kaciyarsa ko da shayinsa ko da kuidinsa, yare guda uku, masruran kuma da yankakken cibi. Kun gane ko? Wannan ruwaya kenan. Wa qala, sai ya ce in ji wa al-Abbas, fa a'jaba jadduhu Abdul Muttalib, kakansa Abdul Muttalib sai ya yi mi wa hadha indahu, sai ya ji daɗi, ya yi farin cikin ayyuhan masa jika da mi da shayi da yankakken cibi. Wa qala, sai ya ce la yakunanna limni hadha sha'nu, lallai wannan ɗan nawa, lallai wannan ɗan nawa za a samu wani abin ban mamaki tare da shi. Kun gane ko? Fakana lahu sha'an, ko lalle sha'ani ya kasance ga manzon Allah, haka ne. Kun gane ko? To da aka ja sai Ibnu Kathirin yace wa hadhal hadithu, wanga hadisi yace fi sihhatihi nazarun. Shi wannan dan garin ga da zo karanta wannan hadisin sai ki karanta ga magana. Kun gane ko? Shi ake kira ta dalisi, cin amana, aibi, ko ya aibi. Sai ya ce wa fi sihhatihi nazarun, cikin ingancin hadisi akwai nazari, akwai abin lura a ciki. Ka ɗauko abin nan mai suna na Ibnu Sa'di cikin Tabaqat a mujalladin farko, kun gane ko? Ya kawo wannan hadisin da Ibnu Asakir fi tarihihi da Ibnu Abdul Barr cikin al-Isti'ab, babu lokacin da zan karanta su. Yace wa fi sanadihi, cikin isnadin akwai wanda ake kira Sulaiman bin Salma al-Hubali al-Himsi wa huwa matarukun. Kun gane ko? Al-Himsi matarukun. Hadisin mataruki shine al-hadisin al-muttahamu bil kadhib, wanda ake tuhuma da ƙarya, ba wai ga hadisan manzon Allah ba. Haka dai kuna ƙulla hulɗa da shi ya zuƙa ma ƙarya. Kun gane ko? Wane da Allah ina zaka, sai ya ce wallahi zaina kan wuri, kuma alhali bado zaina. Ya yi ƙarya ko bai ƙarya ba? To iri ne wanda ka iya ma irin ƙaryar, gamin babu aulana in ya san kana da imani ma ƙarya ce manzon Allah ya ce. Shi yasa malamai sun ce ba a karɓa hadisin iri ne mataruki na cikin isnadin ga yanan Sulaiman bin maza, Sulaiman bin Salma al-Hubali al-Himsi mataruki ne. Kun gane ko? Imamun Nasa'i ya ce masa laysa bi shay'in. Wa qala Ibn al-Junaidi, suka ce kana yakadhibu, ya kasance yana yin ƙarya. Wala uhaddithu anhu ba'da hadha, ban saki karɓar labari ne. Hakaranta Mizanul Itida. Suka ce wannan hadisin saboda wannan Sulaiman bin Salma al-Hubali hadisi na wani iri mataruki. Kun gane ko? Ba aiki da shi. To in ka taho sai ka ce Albani, kamar yadda na ji malami ne ɗaya yana cewa wai Wai marigayi Muhammad Nasiruddin Albani wai shi yadda ibanta hadisin, waɗanda na Albani sun inganta shi. Suwa ya ce su Ibnu Kathirin cikin Albidayatu wan Nihaya. Alaga hatta malam ta sa ma gilas ka diba idanunka, Ibnu Kathirin bai inganta hadisin ba. Kun gane ko? Lalle nan makaho kake. Ɗaya. Sai mallan ya saki cewa cikin hadisin warawahu al-Hafiz ibn Asakir, Ibn Asakir ya fitar da hadisin cikin tarihin Damashq, da al-Imam Madha at-Tabari cikin al-Awsat da as-Sagir, wa awradahu kuma al-Haythami cikin al-Majmu'u nashi. Kun gane ko? Cikin isnadin su kuma na Ibn Asakir akwai wani malami da ake kira Sulaiman bin Fazari, wa huwa muttahamun shi ma bihi, muttahamun nabil kadhibi. Jama'a, shi ma daga cikin su wanda ya ruwaito shi ana tuma ta da wa da ƙarya. Kun gane ko? Ibn Asakir ya rawaito mai hadisi Sufyan bin Muhammad abin al-Masisi an Hushaymin, shi kuma an Yunus bin Abd bin Ubaidin an al-Hasan an Anas qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce min karamati, yana daga cikin karamata ni Annabi Muhammadu, cewa mi anni wulidtu maktunan, an haihe ni da kaciya da shayina da kuidina, ko da an haihe ni ba wani wanzami da ya taba taba ni. Kun gane ko? Walam yara sau'ati ahad, ba wanda ya taba ganin al'aurata. Kun gane ko? Wannan hadisin ko ba a baka labari ba ka san ƙarya ke da shi, ɗauke ki da ƙarya yake. Cewa an haihi yaro jariri ba wanda ya taba ganin al'aura ta zai yi ana yi mai wanka ko ba a yi? Eh? Kaga tun baka tai ko ina ba kace ka san hadisin yana ɗauke da illa mai ƙarfi a cikinsa. Jariri mun yadda jariri yana da karama, yana da daraja ta annabawa, babu jayayya, amma ana yi masa wanka ko yana yi maka ne wanka, ko kana ne turar da an kai shi da taggo da wando an kai shi da kan wainai ko da pampers. Eh? Kaga wannan hadisin ko ba a baka labari ba yana ɗauke da illoli. Sannan ya ci karo da ingantattun hadisai, don akwai hadisi manzon Allah sallama na cewa ihfaz aurataka illa min zawjatika, ka tsare al'aurarka sai ga iyalin gidanka. Kun gane ko? To annabi yana da mata ko baya da? Kuma duk su gana al'aura ta ba. Wannan hadisin shi ma hadisi na wanda ka ɗauki tarihin Damashqa Ibn Asakir ya zo da shi min ɗariƙi Hasan al-Hasan bin Arafa an Hushaymin bihi, thumma awradahu min ɗariƙi Muhammad bin Muhammad bin Sulaiman wa huwa al-Bangadi ko kuma alba abin nan alba Gundi, ya ce hadathana Abdurrahman bin Ayyub al-Himsi, حدثنا موسى بن أبي موسى المقدسي، حدثنا خالد بن سلمة بن نافع عن ابن عمر قال ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم مسرورا مختونا. Ahayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana da yankakkin cibi kuma yana da wa yana da kaciya. Kun gane ko? To dukkanin su dai in ka ɗauko ɗannan hadisan har zuwa ƙarshe za su karantar da kai cewa duk hadisan musu tabbata ba. Kun gane ko? Wanda ni faɗa na in kana so ka ɗauko duk Ibn Kasirin da ya kawo su cewa wa'annan irin hadisai ne, ya ce hadisai ne ba su tabbata ba. Don kai wanda ya kawo cewa sun inganta ba su inganta ba, bari in ida karanta inda ya karanta kai ce na tsallake don na so in aji, amma bari in karanta shi. Ya ce wa qala Abu Nu'aymin haddathana Ahmad bin Muhammad bin Ahmad, yake cewa ko al-Gudairafi, ya ce haddathana al-Husayn bin Ahmad bin Abdullah al-Maliki, haddathana Sulaiman bin Salma al-Hubari, wancan da muka ce muku mataruki na dazu. حدثنا يونس بن عطاء حدثنا الحكم بن أبان أن حدثنا عكرمة عن ابن عباس عن أبيه العباس قال ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم مختونا مسرورا فأعجبه ذلك جده عبد المطلب وهذا عنده. نارجع أنا كرنت وانا حديث. قال لا يكونن لابني هذا شأن فكان له شأن وقد ادعى بعضهم صحته. Wasu sun yi da'awar cewa wannan hadisin ya inganta, wasu sun yi da'awa, wasu malamai sun yi da'awa ɗaya ko waradda lahu, sannan waradda lahu min durqin, an yi mai raddi ta wata hanyoyi ga wannan hadisin. Kun gane ko? Hatta da aba ba'dhum, har wasu sun riya cewa, har waɗansu malamai sun riya cewa mi annahu mutawatirin, cewa wannan hadisin mutawatiri ne. To wanga ita ta ja yan bid'a wanga labarin cewa hadisin wai mutawatiri ne. Mutawatiri a wurin malaman hadisi daban, kamar misali labari mutawatiri Irin nan malamai suka ce mutawatiri ne ga idanun mutane, labarin ya yawaita. Yanzu misali, duk ɗan Najeriya mai biyar social media, labari ya yatsu gare shi an ce Malam Lawal Turayen ya zagi manzon Allah. Labarin ai ya zama mutawatiri ai ko? To amma gaskiya ne? Labarin mutawatiri ne, ya zama gaskiya? Amsa ba gaskiya ba ne, sai bincike ya tabbatar. Kun gane ko? Don ga labari na wanda ya yaɗu to iri ne ne. Kuma duk duniya cikin mallama hadisi mallami guda na yawan ga da'awa, shi awwa al-Imamu Hakim. Shi ya ce ma wannan hadisin mutawatiri. Sahibu hadha za'amu in ji malam, sai ya ce al-Hakim fil Mustadrak. Al-Imamu Hakim cikin littafin sana al-Mustadrak ala Sahihaini ya ce ma wannan hadisin wani iri na, ya ce wai hadisi na mutawatiri. Da Imamu Zahabi ya zo mai taqibi inda yake mai gyara ga kurakuran da ya yi, bi qaulihi sai ya ce ma alamu sihhata zalika, ni dai ban san ingancin wagga magana na cewa wanga hadisi ma ya inganta ba tukuna. To in ma bai inganta ba fa kaifa mutawatiran? In ma tun farko isnadi ne ba ingantacce ba ne, to ta yaya zai kasance hadisi mutawatiri? Eh, ta yaya zai kasance mutawatiri? Ga littafin wannan mai suna ne Imamu Hakim al-Mustadrak ala Sahihaini, shi ne suka kawo hujja da shi. Imamu Hakim ga labarin da ya kawo, ba hadisin ya kawo tsura ta ba, kun gane ko? Ba hadisin ya zo cikin littafi ne ba. Ga shi nan sai ya ce ya kawo labarin nan, zikiru akhbar sayyidil mursalina wa khatamin nabiyina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib al-Mustafa salawatullahi alaihi wa ala alihi at-tahirin min waqti wuladatihi ila waqti wafatihi ma yasihu minha ala ma rasabna fil kitab la ala ma jaraina alaihi min akhbar al-anbiya'i qablahu idh lam najid as-sabila ilaiha illa ala shartin fi awwal kitab. Sai ya kawo hadisin ga nan da ya kawo labarin na an ce annabi na da kaciya, sai ya ce wa qad tawataratil akhbaru, kun gane ko? Labarai sun yawaita cewa mi anna rasulullahi wulida maktunan masruran, an haihe shi da kaciyarsa, an haihe shi da yankakken cibinsa. Kun gane ko? Yace wa wulida rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi da abin nan fiddar alladhi fi ziqal. Muhall shahidin mu da Imamu Zahabi ya zo, qala Zahabi fi talkhis nashi aqab tasihih al-Hakim lil hadis, aqab tasihih al-Hakim lil hadis, lokacin da ya zo yayi taqibi, kun gane ko, ya ci shi gyara na inganta da hadisin, ya ce la ko alama nafiya lisahati, ya ce la ko alama hadisin ga bai inganta ba. Abu na farko kenan ɗaya. Thumma qala, sa'anna al-Imam al-Zahabi ya ce, al-Imam madha al-Zahabi ya ce thumma qala mu'allaqan ala anna rasulullahi wulida masruran maktunan, sai ya ce ma alamu sihhata zalika, ba mu san akwai inganci ga labarin ba. Ɗaya. To in bai inganta ba fa kaifa ya mutawatiran, ta yaya zai kasancewa mutawatiri? Haka Imamu Zahabi ya ce. Ga nan shi ɗan garin gada an ka bashi littafi ya karanta, sai ya ƙi karanta wa magana ɗin da a cikin Zahabi, sai ya ce wai hadisan sun inganta, da gangan na Lawal Turayen ya murƙushe su, yake son ya ce haka nan. Ya yi adalci? Amsa bai yi adalci ba. Kun gane ko? Ga littafin Imamu Zahabi da ya rubuta da kai ne, Siyaru Alamin Nubala. Kun gane ko? Da ya zo wurin wagga magana da aka je da ya ci da ya kawo, dama malamai na kawo maganganu ne guda uku. Magana farko cewa aka yi annabi da kaciya. Magana ta biyu cewa mala'ika Jibrilu ya yi manzon Allah kaciya da hannunsa lokacin da ya zo ya buɗe masa ƙirji yana ga Halimatu Sa'diyya. Magana ta uku cewa kakansa ya masa kaciya. Kun gane ko? To da Imamu Zahabi ya kawo labarin nan, kun gane ko? Sai ya ce ƙala wa ƙala al-Walid bin Muslim an Shu'aib bin Abi Hamza an Ata al-Khurasani an Ikrama an Ibn Abbas ya ce anna Abdul Muttalib khatana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yawma sabi'ihi wa sana'a lahu ma'adubatan wa samahu Muhammadan. Cewa Abdul Muttalib kakan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi ma manzon Allah kaciya da kansa, kuma yassa an kai abinci mai tarin yawa ya gaito al'umma sun kaci shi amma aduba. Kun gane ko? To shi ma wannan hadisin za mu kai gare shi. Wannan hadisi na da ifi, Ibnu Kasirin ya faɗe shi nan cikin Albidatu wannan haya da ke ga hannuna cewa hadisin bai inganta ba.
Kun gane ko? Don ga Imamu Zahabi bai cikin malaman da sun ka inganta hadisin, baya ciki ko alama bai ciki. Malamai sun bibiyi matsalar shin wai yin kaciya shine daidai, shine kammala, ko rashin yin kaciya. Kun gane ko? Sai malamai sun kace ga al'adar Larabawa, wanda an haifa da kaciya yana da naƙasa. In ka ce an haihi Annabi Muhammadu da kaciya, kamar ka naƙasa shi. Kun gane ko? In ka ce an haihi Annabi Muhammadu da kaciya, kamar ka naƙasa shi. Wannan ƙa'ida ta wadda an ka samu ga wadda take sananniya ga Larabawa. In ka samu maganganu guda biyu, kamar misali ga Tuhfatul Maudud bi Ahkamil Maulud na Ibn al-Jawzi. Kun gane ko? Ibn al-Qayyim al-Jawziya da ya zo labarin, ya kawo labarin abubuwa suna da yawa, babu lokacin zan karanto su gaba ɗaya. Sai ya ce fi khitanin Nabi alaihi salatu wassalam, game da wa Annabi Muhammadu cewa an haihe shi da kaciya ko kuma an yi masa kaciya. Ya ce wa qad ikhtalafa fihi ala aqwalin, malamai na da saɓani akan zantuttuka kamar haka. Na ɗaya, ahaduha, ahad abin nan ko ahaduha, na ɗaya, annahu wulida maktunan, an haihe Annabi da wa da kaciya. Na biyu, wa thani anna Jibril khatanahu hina shaqqa sadarahu, Jibril ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kaciya sadda ya buɗe gabansa. Na uku, athalisu anna jaddahu Abdul Muttalib khatanahu ala adatil Arab fi khitani auladihim, cewa kakansa Abdul Muttalib shi ya masa kaciya akan tsarin al'adar Larabawa gami ga suke ma 'ya'yansu kaciya. Dama Larabawa na in sun kai 'ya'yansu da sati ɗaya, radda an kai mai zanen suna da nan suka mai kaciya. Haka Abdul Muttalib ya yi mawa ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama kaciya. Ya kawo hadisai da yawa wayanda yake suna zan maimaita, don haka ban maimaita su saboda ina son in faɗi wani abu gaba. Amma bari ka ji maganar da a wannan mai suna ne Ibnu Kathir, Ibnu Qayyim Jawziya ya kawo cewa a haihi yaro da kaciya akwai illa cikin ta. Akwai yaro da kaciya akwai illa cikin ta. Kun san Malam Lawal Turam ya ce ana haihuwa har waɗanda ba musulmi ba da mi da kaciya. To bari mu kawo misali. Yace wa qad warada fi hadith Sayf bin Muhammad min ukhti Sufyan ath-Thawri an Hushaym an Urwa an abi an Aisha tacci an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce wai Ibnu Sayyadin wulida masruran maktunan. Akwai Ibnu Sayyadin, wani daga cikin mutanen da ba musulmai ba, an haife shi da kaciya, an haife shi da yankakken cibi. Kun gane ko? Duk da hadisin sa shi ma yana da illa a ciki ne. Cikin isnadi ne akwai Saif bin Muhammad bin Ukhti bin Sufyan, kadhabun ne, mutum na mai yawan ƙarya, ba a karɓa hadisin sa, don shi ma hadisi ne ana tumarsa da cewa yana wa manzon Allah yana ƙarya ga mutane. Tunda maƙaryaci na ga sha'anin duniya, to ko hadisan manzon Allah ba a karɓa gare shi. Kun gane ko? Don hakan ga ci an ga wani hadisi na an jingina wani Ibnu Sayyadin wanda ba musulmi ba cewa an haife shi da kaciya. Ɗaya. Na biyu, wakila an ka ce inna Qaisara malikun Rum, Kaisar sarkin Rumawa, sarkin Rome, an haife shi babu kaciya. Ko da an haife shi da kaciya ce an haife shi. Kaisar musulmi na ko wanda ba musulmi ba? To sai malam ya ce waɗanda ba musulmai ba ana haihuwarsu da kaciya, ma'ana an yi musu kaciya. Sai wani ya ce ya yi suka ga Annabi. To ga Ibn Jauziya ya ce lalle ana haihuwar wanda ba musulmi ba da wa da kaciya, kuma su a wurin su ma aibi ne. Shi yasa lokacin da Imrul Qais ya zo gida nai, Imrul Qais kowa san shi aiko, wani balarabe na daga cikin Larabawan jahiliya kuma dan ta'adda. Kun gane ko? Da ya zo sai ya waƙe shi, ya ce inni halaftu yaminan ghaira kadibatin la'antal agalafu illa majanal qamaru. Yace inni halaftu yaminan ghaira kadibatin, ina rantsuwa da Allah, rantsuwar da ba ta ƙarya ba, na rantse da Allah, la'antal agalafu illa majanal qamaru, wallahi kai an haihe ka baka da labba, dan lebo nan da aka yi yaro da shi na abin ga wata da aka yanke wata kuyu, an haihe ka kai da yankakke ne. Su ga Larabawa a haihe ka da wannan abin baka da shi illa ce. Ga Balarabe a haihe ka baka da, zan kawo dalilin mu na addini, a haihe ka baka da shi illa ce. Kun gane ko? Shi ne ake cewa yu'ayyiruhu, yana aibanta shi annahu lam Abin nan yaktatin bai kaciya ba. Waje ala waladatihi lidhalika naqsan, haihuwa ta yi akan haka ya zama akan mi nakasa. Kun gane ko? An ka ce inna hadha albayt ahadul asbab alba'ithati liqaisara ala an samma mur'ul Qais fa mata. Wanga baiti da ya so kai shi a dalilin yasa aka kire mai shi yasa mai guba cikin abinci ya ce mutu. Kun gane ko? To da Ibnu Qayyim Jawziya ta bari in yanke muku, sai yake cewa wa qad ba'athallahu nabiyyana alaihi salatu wassalam, Allah ya aiko annabin mu Annabi Muhammadu, salati da aminci su tabbata gare shi, min samimil arab, cikin tsatsun Larabawa. Wa khassahu bi sifatil kamal, Allah ya keɓanta Annabi Muhammadu da wasu darajoji da wasu siffofi na kammala. Min al khalqi wal khulqi wan nasabi, annabi yana da halitta mai kyau. In ka dibi halittar manzon Allah, tsayin manzon Allah, ka karanta Shama'il Muhammadiyya wa Khasa'is Mustafuliyya na Abi Isa at-Tirmidhi, kaga siffar manzon Allah. Sannan annabi yana da ɗabi'u masu kyau, ka dibi Alqur'ani ya bar labarinsa. Sannan dangantaka gidan su manzon Allah ba ta da masoka. Annabi ɗan dangi na gaba da baya, ummin wa abin ko abin wa ummin, kun gane ko? Uwa da uba, uba da uwa, manzon Allah babu inda zaka suka ta, sallallahu alaihi wasallam. To in ku al'adar Larabawa na kasace a mutum babu kaciya, fa kaifa yajuzu an yakuna ma dhukirahu min kaunihi maktunan? Ta ya zai yiwu a ambaci annabi cewa wai an haife shi da kaciya? In dai haihuwarka da kaciya aibi ne, kuma Allah ya haɗa annabi ya kammala shi da ɗabi'u masu kyau. Jama'a, ta ya za a haihuwa Annabi Muhammadu babu kaciya? Eh, da kaciya afuwan. Mimma yumayyizu bihi sallallahu alaihi wasallam wa ya abin nan wa yakhasisu, kuma ya keɓanta da shi. Wakila, sai malamai sun kace innal khitana, ita yin kaciya, min al kamalati allati talallahu biha Ibrahimu khaliluhu alaihi salatu wassalam. Ita kaciya watun tana daga cikin kammalolin abubuwan da Allah ya jarabi Annabi Ibrahimu da su, kuma Annabi Ibrahim ya kammala su. Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya ce wa idh Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahadi zalimin. To Allah ya ce wa idh Ibrahima rabbuhu, ka ambata musu lokacin da Allah ya jarrabi Annabi Ibrahimu, mahaliccin Annabi Ibrahim ya jarrabe shi ko bi kalimatin, da waɗansu kalmomi, fa atammahunna, ya cika su gaba ɗai. Dalilin Annabi Ibrahimu ya cika su, to Allah ya bashi muƙami, ya ce inni ja'iluka linnasi imama, yanzu mun yadda kana iya zama shugaba. Malamai sun yi ijma'i na musulunci duk duniya, wanda ya fara wa kai ne, wanda ya fara yanka ce shine Annabi Ibrahim. Sai dai sun yi saɓani a waɗanne shekaru ne Annabi Ibrahim ya wa kai ne ya yi kaciya. Akwai riwayoyin shekara 80. Ka karanta tafsiri ga nan ga hannuna na Aljami'ul Ahkamul Qur'an al-Imam al-Qurtubi, kun gane ko? A mujalladin farko kaga abubuwan da ya kawo. Da ya kawo wannan aya fa atamma hunna, sai ka tafsirin da Abdullahi dan Abbas yayi. Abdullahi dan Abbas ya karanta wannan aya wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna, ya ce ibtalahu Allahu bi daharati, Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim da abubuwan tsarki. Khamsun fil ra'si, biyar sun shahi matsala ta kai, wa khamsun fil jasadi, biyar sun shahi gangar jiki. Kun gane ko? Na ɗaya qasu sharib, an ka ce Annabi Ibrahim ya zanka rage wanga. Kun gane ko? Na biyu almadmadatu, kuskuren baki. Na uku al-istinshaq, shaƙa ruwa. Na huɗu as-siwak, yin asawaki, ma'ana a ɗebe dattin haƙura. Na ko na biyar wa farqa sha'ar, da sai sura, ɗebe gashin kai. Waɗannan abubuwan guda biyar an kace manzon annabin Allah Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ko ya tsaya ya zamo duk gashi ya hito ya ɗebe. Annabi Ibrahim ya kuskure bakinsa kullun, ya shaƙa ruwa. Annabi Ibrahim ya asawaki. Annabi Ibrahim lokacin aski ya aski. Ga kai, ga jiki, an ka jarabi Annabi Ibrahim da taqlimul azhar, yanki mi akaiwa, wa halqul anati, ya cire gashin mara, wal ikhtitan, da kuma mi yin kaciya. Annabi Ibrahim yana ɗan shekara 80 ko shekara 100 ko shekara 120, Annabi Ibrahim ya zauna da kai ne maka ne kaciya. Kun gane ko? Yana daga cikin kammala sababiyyan ma Annabi Ibrahim ya bi waɗannan dokokin na Allah. Annabi Ibrahim, Allah ce Ibrahimu na naɗa ka imami, Ma'ana yanzu kai annabin Allah ne zuwa ga mutane. Jama'a, saboda a nuna ma kaciya kammala ce, babu suka a cikinta. Kun gane ko? A ce an wa yaro kaciya, ubanninsa sai mai kaciya ta hannunsa. Ga Annabi Ibrahim an jarrabe shi da kai ne yana da tijo, yawwa kai ne kaciya, ma'ana yawwa kai ne kuidi ko yawwa kai ne shayi. Kun gane ko? Wa gasil wa natfil ibti, da cire gashin hammata, wa gasil makalil ga'id wal bawli, da yin tsalki in yayi tutu ya wanke, in yayi fitsari ya wanke. Waɗannan abubuwa guda biyar da suka shahi jiki. Annabi Abdullahi dan Abbas ya zo ta fassara wannan aya, sai ce wa idibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin. Kun gane ko? Yace fa atamma hunna. To waɗannan ne cikin su akwai al-iktitan, shine wa kaciya. In ka karanta da al-imamu Tabari, afwan, Qurtubi da ya zo tafsirin, qultu, sai ya ce ikhtalafatir riwayat fi anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sun an saɓani game da annabi Muhammadu cewa mi an haihe shi da kaciya. Yace fa zakara Abu Nu'aym al-Hafiz kitabihi al-Hilya bi isnadihi anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wulida maktuna, an haihe shi da kaciya. In ka ɗauko hadisin, hadisi na wanda yake malamai suka ce la yathbut, bai inganta daga manzon Allah ba. Cikin isnadi ne akwai al-Walid bin Muslim, kana ya abin nan yudallisu tadalisu taswiya, yana yin tadalisi taswiya. Ɗaliban hadisi sun san tadalisu taswiya. Tadalisi ya kasu gida uku. Kun gane ko? Tadalisi ya kasu gida nawa? Gida uku. Akwai tadalisin da za ka yi, ma'ana ka ruwaito hadisi ka ɓoye sunan malami. Kun gane ko? Ka karɓo hadisi ga malamin da malaminka ba malamin ƙwarai ba ne, sai ka zo wani ambata hadisi, karanta hadisin, sai ka tsallake sunanai. Kun gane ko? Don ka a ce kayo ruwaya ga malaminka, dama malaminka barawo ne. Kun gane ko? Yana yawa barawon hadisi ne ko makareci ne, ko kuma a'a ka ambace shi da wata alkunya da ba a san shi da ita ba. Kun gane ko? To shi wannan tadalisin tasoya shine mafi muni cikin tadalisi. Tadalisin guda uku shine mafi muni. Sai ka taho da wani labarin da babu yadda za a yi a gano ta hannun malamin ka ya taho. Shi ake kira tadalisu tasoya. To wannan shi wannan Alwalid bin Muslim ɗin ga ɗabi'a ta kenan. Ka karanta wannan littafin na Aljami'ul Ahkamul Qur'an nawa na al-Imam al-Qurtubi, ya kawo waɗannan maganganun da ne kawo. Ba mu iya karantawa gaba ɗaya littafanmu saboda kun san waɗana aka bar malam Lawan Turayim ɗaya ba. Kuma kun san al-isnadu silahul mu'min, wato shi isnadi takobi ne ga mumini. Fa in lam yakun ma'ahu silahun fa kaifa yakunu al-qital? In babu isnadi ya za ku yi faɗa? Don ga ba mu ida zube kayayyakin mu sai yan bid'a sun hito, wallahi mai musu shan alewar yaro gaba ɗaya mu tsotsuke su. Kun gane ko? Wannan shine ka'idar da ya kamata mu lura da ita. Sai Ibnu Abdul Bari, afwan, Ibnu al-Jawziyya ya ce to wannan fa atamma hunna, ya cika su, wa akmala hunna, ya kammala su. Yace ga ka'ida wa ashaddun nasi bala'an al-anbiya, waɗanda Allah ya jarraba su ne annabawa. Kun gane ko? Su ne wa? Su ne annabawa. Duk da cikin wannan littafin na ya tsallake, akwai hadisin da suke kawowa na Ka'abul Ahbar cewa an haihi annabi 13 ko 14 da kaciya, tun daga su Annabi Adamu, su Annabi Lutu da sauransu. Wannan yana cikin Isra'iliyat, bai ma tabbata ba gaba ɗaya kwata-kwata. Kar wani ya ɗauki littafi ya ce raddi zai min ya azaban gane ba, na gane shi a karanta shi abai ba, gaba ɗaya na cikin Isra'iliyatu. Kun gane ko? To ka wani ya to ya ce a ni ma na ya tsallake yadda ni tumci wasu. Ba tsallake na ne ba, na san da hadisin gaba ɗaya malamai sun ce ko angulu da kan zabo ne. Kun gane ko? Yawwa. To daga cikin waɗanda Allah ke jarraba su ne annabawa. Don hakan ga annabi ya ce ibtalahu Allah, sai ya ce thummal amsal fal amsal, sannan wanda ke bi ma annabawa. Ya ce wa qad adda nabiyyu alaihi salatu wassalam al-khitan min al-fitra. Annabi ya lisafa kaciya tana cikin halaye ko siffofi ko cikin ɗabi'un musulmai cikin musulunci. In ka karanta Sahihul Bukhari, ka karanta Sahih Muslim, annabi ya ce khamsun min al-fitra, abu biyar suna daga cikin ɗabi'an musulunci. Abu biyar malamai sun yi ta tafsiri mi ake kira alfitira, sai aka ce sunanul anbiya'i, watun halaye, hanyoyin annabawan Allah. Annabi ya ce abu biyar ɗabi'un annabawan Allah ne. Na ɗaya sai annabi ya ce alkhitan, Yin kaciya. Kun gane ko? Na biyu, wal istihdadu, ko aski gashin mara. Na uku, abin nan wa natful abin nan ifti, cire gashin hammata. Na huɗu, wa taqlimul azfar, da abin nan ɗebe akaiwa. Na biyar, wa qassu shari, cire wannan. Suna cikin ɗabi'un annabawan Allah. To jama'a, ɗabi'a ta annabawan Allah kake kore ma Annabi Muhammadu? Wani ya tabbata ma Annabi Muhammadu ka ce a'a, shi maƙiyan Annabi Muhammadu ne, kai a masoyin Annabi Muhammadu. Annabi ya ce khamsun min alfitrati, da annabi ya ba da labarin yana kwaɗaitarwa mu yana ko yana cewa mi eh shi na yake cewa nan Ibn al-Jawzi yake cewa, ya ce wa min al-ma'lum anna al-ibtila'a bihi ma'a as-sabr alayhi, wato hankuri da yin kaciya tare da kuma daurewa a kainai, mimma yudha'afu thawabu, yana cikin abin da ake ninninka a ladarsa. Kun gane ko? Yana cikin abin da ake ninninka ladarsa da sauran dai abubuwan da zo cikin wannan. Karanta littafin Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud, cewa lalle an samu har waɗanda ba musulmai ba sun yi mi, sun yi kaciya. Har yanzu Ibn al-Jawzi cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, bari ku ji abin da ya ci shi ma. Eh, an yesu da kaciya shi ma ciki ne, sai ya ce fi khitanihi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa qad ikhtalafa fihi ala thalathati aqwali, malamai sun yi saɓani akan zantutuka guda uku. Ahadaha, ta ɗaya, annahu wulida maktunan masruran, an haihi annabi da kaciya kuma an haihi annabi da wa da yakakkin cibi. Yace warwaya fi zalika hadithun la yasih, an ruwaito a cikin wannan da hadisin da bai inganta ba. Ɗaya, zakarahu Abul abin nan ko Faraj Ibn al-Jawzi fil Mawdu'at. Ibn al-Jawzi ya ambaci wannan hadisin cewa hadisin ƙarya na cikin littafin sana al-Mawdu'at. Hadisan da an ka tattara an kai manzon Allah ƙarya, to can an ka tattara suka ka samu al-Mawdu'at na Ibn al-Jawzi. Yace kai walayta fihi hadithun thabitun, babu hadisi ko ƙwara guda da ya nuna ayan annabi da kaciya ingantacce. Kun gane ko? Ɗaya, ya ce walaysa hadha min khawasihi, kuma wannan bai cikin keɓantattun abubuwan da aka cewa annabi ya keɓanta da su. Kun gane ko? Ka sai yana daga cikin abin da aka faɗa, ya za a ce to yanzu jama'a mutum nawa an kai haifa garin Sokoto bai yana an yi mai kaci da kaciya ta babu wanda ya mai ita, mutum nawa an kai haifa? Eh, don Allah cikin ku babu wanda ya taɓa ganin wanda an kai haifa da kaciya? Kaga ana samu, tunda ana samu ashe baya cikin keɓantaccen abubuwa. Siffanta cewa mu'ujiza ne, wannan kuskure ne. Don mi? Saboda ita mu'ujiza, menene mu'ujiza? Abinda ake kira mu'ujiza shine amrun khariqul lil ada, abinda ya saba ma hankali, ba a saba samu ne ga kowa ba. Kun gane ko? Shine mu'ujiza. Misali, duk wanda a duniya bai taba da an saukan mai da Alqur'ani ba kahin manzon Allah, kuma Annabi Muhammad ya zo da Alqur'anin, Larabawa sun kaji Alqur'anin, hasada ta zaburo mun sun kace ƙarya ta na waƙa ne. Kun gane ko? An ka gwada, annabi ya buge su. Allah ya ce musu abin nan, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. In ba ku iya zuwa da Alqur'ani a yanzu, wallahi nan gaba ma ba za ku iya ba. Ku da adda basira kun ka kasa zuwa da Alqur'ani, to ƴaƴan ku da atta ta kulle nan gaba, waɗanda Turawa za su yaƙa tunanin su, to suna iya da Alqur'ani ne? Don hakan ga magana kaga Qur'ani ya isa ya zama mu'jiza ta Annabi Muhammadu, babu mai irin ta duk duniya. Cewa Annabi Muhammadu ya taka ya ta inda Allah sama, duk duniya babu wanda ya taɓa zuwa wurin Allah in ba manzon Allah ba. Kwacce muka zo inda Allah, ku faɗa ma kowa duniya cikin makaryata shi an number one babu. Kun gane ko? Kar ku cewa akwai mallaman cikin garin Sokoto na cewa ai walan ma balagatu, cewa wai sai lokacin da Shehu Usman ya kai shekaru 40, ƙarya sun kama Shehu Dan Fodiyo bai taɓa wannan da'awa ba. Shehu Dan Fodiyo bai ce ya zo inda Allah ba, wallahi ƙarya an kai mai. Wanda ya rubuta littafin na Allah shi isa mu Dan Fodiyo garai, munafikin Allah na maci amana ya rubuta shi. Wanda ya hishi cin amana shine wanda to yana karanta shi yanzu. Ka san an cikin garin Sokoto haka ɗaya mallami kawan mimbari ne ya ce wai Shehu Usman ya kai shekara 40, shi ma an ka tayi da shi inda Allah, an kai mai rawanin qul huwallahu, qul huwallahu ɗan raggata. Ba wanda ya taɓa zuwa inda Allah yan bancin wa Muhammadu Rasulullahi. Don ga wannan mu'jiza ce. Kun gane ko? Mu'jiza ce kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da abubuwa da yawa. Ya taɓa kiran wata Itaciya tana tsaye ta taso ta taho wurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dabba ta taɓa kawo ƙaran mai ita gaban manzon Allah. Wannan duk mu'ujizoji na ba wanda adda waɗannan in bace Annabi Muhammadu cikin wannan al'umma. To su an mu'ujizoji, amma an haihi yara da dama da kaciya, don haka ce mana wai tana take kuntu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace Ibnu Qayyim al-Jawzi ya ce fa inna kathiran minan nasi yuladu maktunan, da yawan mutane ana haihu su da kaciya. Kun gane ko? Da yawan mutane ana haihu su da wa? Da kaciya. Don an wani ya sake toma ya ce ma wai a haihu wanda kaciya, a'a ai kaza kaza ne. Wannan ma da awa da kuke gani su aka yinta. Bari ku ji waɗanda ka yinta. Mallan da ya kawo labari ya ce bayan ya rabke hadisan Ibn al-Jawzi ya cikin Tuhfatul abin nan Maudud, sai yake cewa wala a'lamu lahu bi durqihi wa sana'ati. Da ya kawo wani malami ana kiransa Muhammad bin Ali at-Tirmidhi al-Hakim, wanda na ji wani malami cikin garin yana cewa Imam Tirmidhi ya rawaito hadisin, bai san ko ne Tirmidhi na ba shi. Iyaka ya yi rawani ba Imam Tirmidhi wancan na mai sunanu ba. Tirmidhi al-Hakim kuma lam yakun min ahli al-hadisi, bai cikin mallama hadisi ɗaya. Wala ilma lahu bi durqihi, bai san ma ilimin hadisin ba biyu. Wa sana'ati, bai san inda za a gano hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Wa inna ma kana fihi al-kalam, shi dai yana da wasu zantattu, yana da maganganu a ƙarƙashin sa. Isharatun ila sufiyyati wa tara'iq, kawai yana ishara da kawai zuwa ga maganganun sufaye da ƴan ƙungiyoyi. Sufaye, kun dai san sufaye ko? Akwai wani sufi da ya ce su alamar su da wanda aka gane su da ita, su maƙaryata ne, sai su zuƙa ƙarya, wai ƙaryar nan ita za ta kare gaskiya. Wallahi malam, cikin sufayen Najeriya ne ita, yana nan da rai ne Kaduna, yana nan. Wai sai sun wa manzon Allah ƙarya, wai in mun ka tayi cewa wanga abu da sun kawo ƙarya ta, to wai shi zai sa gaskiyar da a can gaba ta tabbata. Kuma yau ɗan ga kadibin kawai cewa wai kai maƙiyan annabi haki. Jama'a, in kace min maƙiyan annabi, musuluntar da ni kai ko kafirtar da ni kai? Sun ce mu a kafirta mutane. Kuma ku diba duk cikin comment ɗin da suka yi mana cikin rubutu, Allah ya tsine maka, wani ma ya haɗa da uwa da uba duk ya tsine musu albarka. Haka suke muna fa, maƙiya Annabi Muhammadu.